Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Manya-manyan malamai, manya-manyan shehunai da yan uwa almajirai, ga wani sirri na Ayatul Kursiyu. Ga wani sirri na Ayatul Kursiyu. Billahi azimu, duk mutumin da ya baka aiki ko nawa ya baka, kar kai shayin karɓa in dai zaka juri wannan aikin. Wallahi in dai zaka yi mai wannan aikin, duk wanda ya baku aiki, manya-manyan malamai, duk wanda ya kama aiki kowane iri ne, in dai har za ku ɗauki wannan aikin a yi, da Allah a ɗauki aikin nan kwana 12 ko kuma a ɗauke shi kwana 21 ana yi. Ƙarfe 3 na dare, daga ƙarfe 3 zuwa 4 5 ake yin wannan aikin. Ƙarfe 3 na dare zuwa 4 5 ake yin wannan aikin. Ana samu a yi sallah nafila raka'a biyu, Fatiha Ayatul Kursiyu, Fatiha Ayatul Kursiyu, kai sallama. Idan kai sallama za ka yi istighfari 100 da niyyar dukkan wani kuskure da mutum ya yi, wanda ya sani da wanda bai sani ba, akan Allah ya yafe. Ana yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama 100 da niyyar kamun kafa ga Annabi Muhammadu akan ya sa baki akan abin da zaka nema. Manya-manyan malamai kun sani duk abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya sa baki a ciki, to an wuce gurin, kamar ma an yi ne an gama. Yauwa, idan aka yi wannan sannan sai a hailala, a yi kamun kafa sosai, a yi hailala, a yi hailala, a yi wa Allah kirari, sannan sai a shiga wannan aikin. Ayatul Kursi ce ake karanta kafa 313. Ayatul Kursi kana kallon gabas kafa 313. In ka gama, da Allah ka yi sujjada, kana yin sujjada ka yi wa Allah kirari, ka gaya masa buƙatan nan. Da Allah ka kwantar da kai. Misali, Allah ba dan ni ba, Allah ba dan halina ba, Allah ba dan abin da nake ba, Allah dan arzikin Annabi Muhammadu, Allah dan shi kake, Allah dan shi za ka yi ma. Allah wani ya kawo min aiki akan yana neman buƙata a gurin ka, kai masa kaza, kai kaza, ba dan shi ba Allah, ba dan halin shi ba, ba dan abin da yake ba. Allah ka tausaya, Allah ka ji ƙai shi, Allah kai masa. Allah wani ko kuma wanci da ta kawo min aiki kaza akan abin da ya danganci misali, Allah wani da aka riƙe wa haƙƙinsa, Allah wani da ya riƙe mai haƙƙin nan nasa, Allah ka sa ya samu ya biya shi. Allah in kuma yana da shi ne ya ƙi ya ba da, Allah ba dan ni ba, ba dan halina ba, Allah ba dan in cutar da shi ba, Allah ina so Allah ka hana shi ci, ka hana shi sukuni, ka hana shi bacci, Allah har sai ya samu ya biya shi haƙƙinsa. Dan Allah ka ɗauko mutum wannan aikin ka gani. Ƙarfe 3 dare zuwa asuba, billahi azim ka tasa mutum gaba da wannan aikin, ai an gama. Kuma in mace ce za ta yi, yawanci mata za ku ji malamai suna yawan kawo muku ƙorafin yanayi na rayuwa na ɗan adam, ana iya samun matsala da abin da ya danganci matsala ta danganci wadda ta shafi zamantakewa. To insha Allahu su ma za su iya yi da kansu, in kuma za su wakilta wani ne musu, to za su iya wakiltawa. To insha Allahu duk wanda kai kowa ya ɗauki wannan aikin, kowa ya ɗauki wannan aikin, wallahi a daga lokacin da ka fara kai da kanka za ka san me kai. Daga lokacin da ka fara za ka san me kai, kuma insha Allahu za a yi farin ciki.